Tafiya wacce za ta taimaki Kwankwasiya a faɗin duniya baki ɗaya. Wannan shine gata mafi girman gaske, a ce yau an gina maka jami'a, sannan a zo a ce an baka free education. Wannan ba ƙaramin abu bane, mai girma jagora. Bayan wannan, alhamdulillahi, alhamdulillahi, yau jami'ar Northwest University ta yaye ɗalibai kusan kashi huɗu, aƙalla mutum 2,571. Bayan wannan yayan, a cikin wannan ɗaliban, mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗebi wasu daga ciki, gata kan gata. An tura su sun tafi ƙasar India da wasu ƙasashe na duniya domin ci gaba da karatu. Za su yi masta. To ya ilahi alamina, in dai mutum ba butuli ba ne, to me zai ce? Ba shi da ta cewa sai godiya ga mai girma jagora. Muna godiya, muna godiya, mai girma jagora. Bayan haka, wannan jami'ar ita ce ɗaya daga cikin jami'o'i wacce take girmama fiye da kowace a arewacin Najeriya da ƙasa Najeriya gabaki. A gatan da ka yi mata, mai girma jagora, hakika ban san menene projector ba sai a lokacinka. A lokacin da na zo na shiga aji, na ga abu kawai an buɗe, an ce an kawo kwamfuta an ajiye, domin wai ashe shine allonmu. Na ɗauka zan ga malami da chalk ko kuma da maka zai mana, zai koyar da mu karatu. Wanda tun da nake zuwa jami'o'i ziyara ko wani abu, ban taɓa ganin cewa ga wata projector da aka sa ba. Amma cikin ikon Allah, wannan jami'a in yi karatu ga projector, ga AC babba tana duka. To idan har mutum ya ce ba zai yi karatu ba, tunanin to wannan dama hakika babu abin da za mu ce da kai, mai girma jagora uba, iyakaci mu yi godiya a gare ka, kuma mu yi koyi da irin abubuwa da ka assasa na alkhairi a jihar Kano. Wannan ya sa muka kafa wannan forum namu domin mu ga cewa a cikin muna sa rai nan gaba za a samu shugaban ƙasa, za a samu gwamna, za a samu 'yan majalisu. To me za mu rama alkhairi da alkhairi shine. Na in dai har aka ce misali an yi ma alkhairin nan, to babu wani abu da za ka yi iyakaci ka zo kai ma ka rama wannan alkhairin. Wannan yasa muka kafa wannan forum domin mu ma idan Allah ya kawo wani a cikin mu, wani ya zama wani babba a cikin mu, mu zo mu ga mun yi irin wannan ayyuka. Idan da gwamna ya zo shi ma ya ce ya kafa jami'a, ya raɗa mata suna Injiniya Dr. Rabiu Musa. Sannan a samu cewa a cikinmu an samu waɗanda za su tafi su je su ɗauki nauyin yara su tafi ƙasashen waje su yi karatu. A ce an samu waɗanda za su ɗauki nauyin yara su tafi jami'ar Northwest University wacce jagora Injiniya Rabiu Kwankwaso ya gina, su je su yi karatu a nan. A samu waɗanda za su je su tafi Bayero University Kano ko KUST Wudil, su ma su yi karatu, duk dalilin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda alkhairi da ya mana. Hakikanin gaskiya, ba mu da abin da za mu ce da kai sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kai fata mizani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara daraja. Ubangiji ya sa ka zaman mana shugaban Najeriya a 2020. Ba mu da abin da za mu ce da mu da iyayenmu sai godiya. Sun ce mu miƙa godiyarsu a gare ka, domin ba mu yi tsarin yadda za su zo ba ne, duk da sanarwar ta zo mana very late. Sun so su zo wannan waje, muka ce ku yi haƙuri mu fara isar da tamu, za mu yi organizing naku zuwa da yarda Allah. Da girma jagora, a ƙarshe mu yi godiya da fatan Ubangiji ya cika ma burinka, ya ba mu nasara, ya ba wa Abba Kabir Yusuf nasara, ya ba wa 'yan majalisunmu nasara a zaɓuɓɓukan da za a shiga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ina so na faɗa, ina so na jaddada, ina so na tabbatar, ina so na gaya wa duniya. Yau mun kawo wa jagora uban tafiya, limamin siyasar Najeriya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso rahimahullahu ta'ala anhu, ziyarar ban girma a wannan rana.
Mai girma jagora, waɗannan mutane da kake gani 'ya'yanka ne, domin shugabannin ɗalibai ne na sassa daban-daban a cikin jami'ar Northwest. Mai girma jagora, daga ran da muka fara tunanin a ce a daidai wannan lokacin mun zo mun ziyarce ka, gaskiya in muka ce ba wai muna da wannan tunanin, amma wani abu ne da ke zuciyarmu, sai muka ga ya kamata mu fito da shi ta wannan siga da wuri ba tare da lokaci ya ƙwace mana ba. An yi bikin yaye ɗalibai karo na farko a jami'ar Northwest, wanda duk wani mutum idan ya je wannan taron ɗan kallo ne. Mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine uba na wannan makarantar, shine founder na wannan makarantar, shine first visitor na wannan makarantar, wanda shi ya kamata a ce shine ya jagoranci wannan taron. Amma muka je muka ga waɗansu irin mutane, sai muka yanke tunani muka ga ya kamata a ce mun sanar da magabatanmu, ma'ana ciyaman na scholars na jihar Kano ya sanar da jagora muna buƙatar lokacinsa, duk da mun san aikace aikace sun yawa, mu zo mu kawo masa ziyara ta goyon baya da mubaya'a da jaddada, domin akwai wata magana guda ɗaya: babu yanda za a yi a ce mutum ya kalli mace ce yana santa, ya je gidansu ya nemi izini a wajen mahaifanta su ba shi aurenta, a gina mata gida, a yi taron ɗaurin aure, a zo a ɗaura aure, Allah ya bata ciki ta haihu, sai ranar suna kawai wani mutum da ka ba shi tsaron ƙofa ya zo ya canza, ba zai yi ba. To wannan, mai girma jagora, ƙwarai da gaske muna farin ciki da wannan ziyara. Sannan akwai maganganu da dama da ɗalibai suke ta faɗa daga ɓangarori daban-daban, wanda daga cikin bayanin da suke shine wanda magana ce wanda duk wanda aka ba ilimi baya da buƙatar a bashi aikin da zai. So amma a wannan yanayin, duba da kasuwanci sun lalace, an kashe su ta kowane ɓangare a jihar Kano, wanda yake yi shi ya san haka. Ɗalibanmu da dama a cikin mutum 2,700 da wani abu da suka gama jami'ar Northwest, a halin yanzu magana da ake, majority daga cikin su bai fi mutum 300 ba ne muka samu labari da kamfanoni da ma'aikatan gwamnatin tarayya da na jiha suka samu aikin yi. Da dama daga ciki suna cikin wani yanayi. Ba na manta akwai wani abokina wanda shi ya riga da ya yantu, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yanta rayuwarsa, domin yanzu haka yana inda yana karatu. Ya gama wata jami'a a jihar Kano, ya gama wannan jami'a da first class, result mafi tsada, ya gama engineering a KUST Wudil. Idan ya zo ina kasuwa wani lokacin zai zo, in ya zo kwari a fagabce za ka gan shi. In ya zo, menene yake damun ka? Magana ce ta kuɗi, babu kuɗi. In ka gan shi sai ka ɗauka magana ake ta 500,000, miliyan 1 ko kuma wannan. In ya same ni, menene yake faruwa? Wallahi ina son na sana'a, babu kuɗi. Nawa kake buƙata yanzu? Ƙarshe suka je ce 3,000, 4,000. Ya zo gidanmu ya fito ya ga wata ƙatuwar bishiya, ya ce kaga yanzu inda ina da 150,000 zan iya ƙera wani inji wanda wannan bishiyan aka sare ta za ta iya samar da gawayi wanda za mu dinga saidawa da kaza. Ƙane na sai ce wannan ya fara hukunci. Amma cikin ikon Allah, injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana kada ƙararrawa nan aka ce duk wani mai first class ya zo. Wala yanzu in ka gan shi ko hoton shi ka gani sai ka ga ya zama mutum. To wannan tsari muna godiya ƙwarai da gaske. Mai girma jagora, wannan tafiya tamu da muka shiryo ta ƙungiyar tsofaffin ɗaliban jami'ar Northwest, muna da aims and objectives namu wanda ba masu yawa ba ne. Daga cikin aims and objectives namu, mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna son duk mu samu mu ƙarfafa alaka, tun da dama akwai ta, da ƙungiyar tsofaffin ɗalibai da kuma Kwankwasiya, ƙungiyar Kwankwasiya Foundation. Sannan abu na biyu, muna so mai girma jagora, duk da mun san kullun cikin aikace aikace ake, duk lokacin da wani aiki wanda zai kasance scholars ne za su, muna buƙatar mu ma za mu ba da gudunmawa 100% kamar yadda muke. Mai girma jagora, wannan aikin ka ne, dan duk Najeriya bana tunanin akwai irin ka a ɓangaren ilimi. Da dama dama a nan wajen babu mai first class, duk wani mai first class an tsince su. Wannan akwai dai masu 2-1, akwai masu 2-2, ƙarshe da masu third class a cikin mu nan wajen. To mai girma jagora, muna fata duk lokacin da aikin alkhairi irin na Kwankwasiya Foundation ya motsa, mu ma daga nan cikin mutanen mu, duk da na san kiran da za a yi gaba ɗaya jiha za a yi shi ko kuma ƙasa baki ɗin Allah ka dama, muna nan da masu irin wannan buƙata ta musamman. A ƙarshe, mai girma jagora, muna fatan Allah Ubangiji ya kawo babban nasara. Allah ya ba mu dama a 2023 mai alwala da butar ƙarfi. Allah Ubangiji ya sa kai ne angon Najeriya. Allah Ubangiji ya taimake ka, ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka imani. Allah Ubangiji ya kyauta rayuwa. Mun gode, mun gode. Iyayenmu sun ce mu jaddada godiyar mu a gare ka. Yayyenmu sun ce mu gaishe ka. Don haka muna ƙara godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya kawo babban rabo mai alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum. Mai magana hamshaki, hamshakin Kanan Dabu, hamshakin Kwankwasiya. Allah ba mu nasara.
To baya ga su ɗaliban, sai kuma shi kansa madugun ɗariƙar ta Kwankwasiya, injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma ya yi musu jawabin godiya da kuma jawaban jan hankali, musamman na mai da hankali ga ɓangaren ilimi. Ga dai madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina yi muku barka da zuwa wannan rana ta 5 ga watan 1 shekara ta 2020. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske da ganin ku, kuma na yi farin ciki da waɗannan jawabai masu muhimmanci waɗanda na san takaitawa aka yi da an ba da dama da kowa ma yana da abin da zai faɗa. To amma dai jawaban da aka yi masu ratsa jiki ne, kuma jawabai ne waɗanda suke daga mutane muhimmai masu daraja, kuma jawabai ne daga gurin mutane waɗanda daga gani sun kama hanyar arziki a wannan jiha, a wannan ƙasa da ma duniya gabaki ɗaya. Ina son ce ina taya ku murna na samun shiga wannan jami'a da kuma yadda Allah ya sa kuka gama karatunku lafiya, kuma aka yi bikin yayewa lafiya, kuma aka fita daga wannan makaranta da nufin cewar in Allah ya yarda kowanne daga cikinku zai sami wata mafita ya zama tauraro ko tauraruwa a gidansu, a unguwarsu, a ma jihar nan da Najeriya gabaki ɗaya. Wannan jawabai da aka yi jawabai ne wanda suke masu ƙarfafa gwiwa, domin sanda muka zo muke tsarin kafa wannan jami'a da jami'ar Wudil da sauran manyan makarantu da aka yi da firamarori da aka yi da sakandarori da duka da makarantunmu na technical, duka yayin da muke yi mun sani mutane wanda ba su gane ba za su shige su, mun sani mutane wanda suka gane za su shige su, mun sani mutanen kirki za su shiga. To amma saboda na kirkin wanda baka san su ba, domin a lokacin nan ma ba a yi makarantun ba, ballantana ma ka san su waye za su shiga, ballantana ma ka gane su wane ne ko me za su sa a gaba, sharri ko alheri. To alhamdulillahi yau na yi murna, na gamsu cewar dukkanin gwagwarmaya da muka yi da ƙoƙarin da muka yi na gina waɗannan makarantu to ba su zama a banza ba. Domin a wannan makaranta ko da waɗannan mutane guda biyar nan da suka yi bayani su kaɗai ne suka zama abin da suka zama, to ni zan ce na gode wa Allah, kuma na sake samun wata damar zan ninninka ma abubuwan da na yi a nan jihar da ma ƙasar nan gabaki ɗaya. Ina da labarin taron da aka yi na yaya ɗalibai a wannan makaranta. Na zaci zan ga takarda ko da ma ta cewar mun yi taro ko za mu yi taro, mun so mu gayyace ka, amma ba za mu iya gayyatar ka ba. To da na san a ciki ɗin akwai mutane waɗanda suke sun gane. Abin takaici a ƙasar nan, musamman a jihar nan, kamata yi muna daɗa shekaru, muna daɗa ilimi, Najeriya tana daɗa shekaru, tana daɗa girma, a ce muna daɗa hankali. Amma kusan saɓanin haka ne yake faruwa. Ba na mantawa shugabanninmu na farko, musamman Premier na Arewa Sardauna, sanda ya yi Ahmadu Bello University, duk wani wanda ya aiki a gurin da wanda yi karatu har na yanzu ma da wanda ma za su shiga nan gaba, da za a ce ga Sardauna can ya zo, su za su fara gudu su tafi gurinsa don su gan shi. A wannan lokaci mutane sun wulakantar da kansu, abin mamaki har da masu ilimi, abin mamaki har da masu hali, abin mamaki mutane kowane tsari, kullum abubuwan namu kusan da lalacewa ike. Ina zaton wahalar da na sha ta jikina kawai da ƙwaƙwalwa akan tabbatar da Northwest University, to bana jin da wani wanda ya gina university a ƙasar nan ko tasa ce private da ya sha wannan wahala. Kuma inda muka wasu sun sani, wasu ba su sani ba, amma a wannan lokaci mafiya yawa da yamma can nake zuwa ajiye babbar riga ta, zauna da wandona da jamfa, mu zaga mu yi aikace-aikace na tabbatar da wannan makaranta a wannan guri. Sannan kuma da daddare mu je mu zauna ofishin gwamna, mu zana, mu tsara, mu tattauna yadda wannan jami'a za ta fito, kuma ta fito da ƙarfinta yadda yake kowa zai gane cewar wanda ya asasa wannan makaranta mutum ne wanda yake ya kai wani matsayi kuma ya san abin da yake. Alhamdulillahi, wannan guri da ake karatu na Ado Bayero, gidan Ado Bayero, tun lokacin Second Republic aka yi soma gininsa, amma lokacin da muka zo muka kammala shi, muka gyara shi, muka yi dukkanin abubuwan da muka yi, yana ɗaya daga cikin ayyuka na ƙarshe da muka yi shekara ta 2003 kafin mu bar gwamnati, wanda muka je muka kaddamar da shi da mai martaba sarkin Kano a wancan lokaci, Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa. Amma har muka tafi shekara 8 muka dawo, ba a yi tunanin me za a yi da shi ba wanda zai taimaka. Allah ya taimake muna dawowa wannan tsari ya zo saboda girman Kano da darajarta, da tunanin cewar yawan Kano nan ya kamata mu samu jami'o'i fiye da ɗaya da muke da ita a wancan lokaci mallakar jihar Kano. Aka zo aka yi wannan tsari aka kammala, wanda alhamdulillahi aka shigo da tsare-tsare da kwasa-kwasai da malamai masu daraja. Muka ɗauko vice chancellor a wancan lokaci daga ƙasar waje, ya zo ya aiki na 'yan shekaru 2 ya tafi. Muka sa shugabanni waɗanda suke tafiyar da wannan majami'a, wanda alhamdulillahi a lokacinmu, musamman ku da kuka daɗe kuka samu lokacin da ina gwamna, yamma lokaci nakan shigo in zaga in gani ko takarda na gani wani ya jefar a gurin wanda ya fi kowa girma, sai mun sa shi ya cire. An kawo tsare-tsare na lift saboda tudun guwan nan guri yadda za a sai masa mai. Mun ba da aikinsa ma musamman, muka ba muhimman kamfanoni na yadda yake za a sa mai a tashi janareta, a tabbatar da cewar injin ya yi aiki, air conditioner ta yi aiki, dukkanin injina da suke wannan guri a laboratory da wajen lecture da sauran gurare duka sun yi aiki. Muna yin wannan tunaninmu shine shekara ɗaya biyu wanda guri zai cika, saboda Kano tana da yawa, masu bukatu suna da yawa, wasu ma daga waɗansu gurare mun sare za su zo. Har ma mun yi tsari wanda yake na Northwest na jihohin nan guda shida za su kawo mana ɗalibai, da kuma har da ma maƙotanmu musamman Nijar, mun ba su dama a cikin tsarin dokokin da muka yi na wannan makaranta, domin mu tabbatar da cewar an kai ta wani matsayi wanda yake ba ta Kano ce kaɗai ba, ba ta arewa ce ko Najeriya ba, ta ma duniya ce gabaki ɗaya. Wannan shi sa muka samu fili wanda muka soma gine-ginen ɓangarori daban-daban. Allah ya taimake mu a lokacin nan mun gama wannan Senate building. Allah ya taimake mu mun gama irin su cafeteria da sauran gine-gine waɗanda za mu iya. Bana mantawa su shugaban jami'ar Bayero a wancan lokaci, Professor Abubakar Rashid, da sauran shugabanni da su. Na ce duk Bayero University wani gini ne ya fi girma, a kawo min takardu. Suka kawo. Na ce to wannan faculty buildings ne, ba ɗaya zan yi ba, zan yi biyu, da nufin cewar nan gaba za a ci gaba da ƙarawa. Nasu a Bayero ma hawa ɗaya ne, na ce a ƙara wani hawan. Muka zama muna da hawa biyu, muka kama aiki ba dare ba rana, gine-gine, wanda abin takaici shine har yanzu wa'annan gine-gine da sauran gine-gine waɗanda suke ba mu iya kammala su ba, har yanzu an ce ko bulo ɗaya ba su kai sai. Abin takaici shine akwai fili yana nan daga gefen hanyar nan da ake tafiya wajen hanyar Gwarzo. Abin da muka zo muka kewaye shi da nufin banda gine-gine na ciki, wannan gurin ana da buƙatar sa nan gaba. Amma wannan mutane na zaga nan na ganin sun sayarwa da kansu, ana gidajen mai da sauran abubuwa a wannan gurin. Wannan rashin kishi tun da nake ban taba ganin irinsa ba. Ina taya ku murnar gama wannan karatu, kuma kun gama a lokacin da ya kamata, saboda mutumin da ya fito kamar muruci ne, in ka ganshi ya fito akan dutse, to ka kula da wannan murucin, in dai ka ganshi yana motsi. Ya fi ka fito a cikin daɗi. Yanzu kowa ya san irin halin da muke ciki a jihar nan da ma ƙasar nan gabaki. Ba wani mutumin da yake ƙasar nan wanda zai ce shi yana jin daɗi hankalinsa ina kwance. Ma'ana duk mutumin da ka gani da abin da idame shi mai nauyin gaske, ko mafiya yawan wa'annan abubuwa sun shigo ne ta hanyar rashin iyawa. Harkar ilimi kuna gani ba North West ne kaɗai ba, tun daga primary sai ilimi compulsory and free education. Ilimi mutane so suke su sake tarihi, a manta da abin da ya faru shekara ta 2011 zuwa da 15. A firamare wa yake biyan wani abu? Gine-gine ga su an yi, littattafai har yanzu a Maganda ana gaya min da sauran da littattafai da kayan aiki da aka yi, inda da hoton Kwankwaso a jiki, wanda mun sa hoton nan ne don ka a tafi aje a sayar, an rubuta free, kar a kai su kasuwa ma'aikata a wannan lokaci, amma suna nan ba a so a kai su kar a ga hoton Kwankwaso. Daidai da tablet computers da muka hada da ƙasashen duniya muka sowa Governors College suna nan An tsara ta yadda take, kana buɗewa ga baki ɗaya Kwankwaso za ka gani ne maka dariya. Saboda da sun ba da su ma da tuni ma wataƙila ma kwamfutocin sun lalace. Suna nan suna zuba da sauran kayan aikace-aikace na asibiti da sassa daban-daban. Wannan yaudara da ake yi, ina zaton ya kamata masu ba da kyauta ta duniya ɗin nan su zo su samu wa'annan mutanen, domin ban taɓa ganin yaudara. Kuma a rayuwa duk wanda ya ɗauko wannan in ya nuna baya son ka, to kai murna. Domin hanyar da ya ɗauko ba mai ɓullewa ba ce. Wannan hanya duk wani shugaba ko a Najeriya ko wata ƙasa da ya ɗauko ta na yaudara, na amfani da damar da mutum yake da ita ta gwamnati, a maimakon ka daɗaɗa wa jama'a sai ka cunkusa musu baƙin ciki. Sassa daban-daban ma'aikatan gwamnati, civil servants, wanda muke magana da su, in ka ji labarin babu daɗi. Inda ake wulakantarwa musamman manya-manyan famanan sakatare, darakta ne, wane ne, haka kuna ganin ɓangaren 'yan siyasa sun rugurguza wasu gabaki ɗaya a rayuwarsu. Saboda duk da ka ɗauki mutum yana gidansa ana zaune lafiya, ana wasa, ana dariya, ana tsari a cikin masoya, sai ka ɗauke shi ka kai shi cikin zunzurutun maƙiya, kamar ka ɗauko kifi ne daga ruwa ka aje shi akan teburin nan. Ka gama da shi ga baki ɗaya sai wutsul-wutsul, ta in ka ga shiru to tafiyar ta tafi. 'Yan kasuwa dama kai ma ka faɗa, an kashe tsarin kasuwanci ga baki ɗaya a jihar Kano. Babu wani ɗan kasuwa in dai ba wa'anda ake ba irin supply na mai ɗinnan na fitilun jiya na fita inda ka san a ci balbal haka naga wata tana ci, kuma duk gabaki ɗayansu kafin ka ga ɗaya mai ci sai ka barkatai kana ta tafiya kana ganin waɗansu wanda suke dimɗin. Mafiya yawan titin ma babu ma irin wannan a ci balbal ɗin ko da ƙwaya ɗaya, sai dai irin wannan 'yan business ɗin wanda za a baka kwangilar ƙarya suna nan, su ne sababbin masu kuɗi a jihar Kano. To ba ma magana sarakuna ake ba, da sarakuna da sarautar gabaki ɗaya sun ɗauki niyyar a ɗan wannan lokaci da suke da shi sun karya ta gabaki ɗaya. An zo Kano a inda tsarin Kano take, ƙasashen duniya kuna gani duk haɗuwa ake ana da ƙarfi. Ba lokaci ne na rarrabuwa ba, lokaci ne na haɗuwa. Kuma sarautar nan inda wani abu ne wanda yake zai kawo talaka ci gaba, dan ka yi shi ba wani abu bane, amma ba abu ne wanda yake kawo ci gaba ba. Inda ba dan da haka yake kawowa, ai da din reform da sauran tsare-tsare da aka yi, ai da ma ba a yi su ba. To ba ma faskara da ɓata ita wannan sarautar da rarraba kai ba. Kuna ganin abin da take haifarwa. Mutane wanda suka fi shekara 90 a duniya, mutane wanda suka fi shekara 60, talakawansu suna son su, sun zauna da mutane lafiya, da 'ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunne, an waye gari sun ce sun cire su. In ba don zuciya ta imani ba, ai da wani ma hanyar ma an hallaka shi kenan. Ka dubi daraja irin ta sarkin bai, daraja irin su Galadima, madaki da sauran masu naɗa sarki, sarkin dawaki, duk an ce an dakatar da su wa'annan mutane ba gaira babu dalili. Yau inda za ka je duk wasu hakiman nan da dagatai da masu unguwanni kai magana da su, ba mutum ɗaya da zai gaya maka shi yana murna. Kowanne da ake naɗawa su ma ba farin ciki a zuciyarsu, domin sun san magana ce kawai ta lokaci. Ba yadda za a yi da mutane irin ku masu daraja a jihar Kano, irin wannan abin da ba shi da asali ba shi da dalili a bar shi ya karko. Mutane da yawa suka samu shugabanci shi kenan. Shi ya sa fa aka yi a rinƙa sa hoton tsofaffin gwamnoni domin ya zama ishara. Duk sanda kake aiki ka ɗaga, in a Kano ne ka ga ina Audu Bako yake da sauran gwamnoni har zuwa kai inda kake, domin ka san cewar kai ma fa za ka tafi. Kuma in ka tafi wannan abin alheri ka bari, mai hankali tunaninsa ya ba alherin. Waɗannan abubuwan alheri da muka sa mutum ya zo ya zama gwamnan Kano, babu abin da zai iya yi a kai. Domin tarihi ne, mun yi samu dama mun yi alheri, ko kana so ko baka so, ba yadda za ka dawo da shekara 4, 5, 6, 10 da ta wuce, kai ko jiya ma ba za ko ɗazu ma ba za ka yi dawo da ita ba. Kuma har abada ba za ka rasa mutanen kirki ba, komai yawan marasa kirkin. Wanda yake son wannan mutanen ya kamata ya bakin ciki, wanda suka ce ba sa son su ya kamata su gode wa Allah. Domin duk abin da za ka so su yi wa kansu ko ma ka tafi ka je kai musu, kana bacci ma bata suke wa kansu suke yi. Domin ba su da wani abin da za su fito su ce da al'umma sun gina su. Yanzu shekara Huɗu na ɗaukar wa kaina, ba ni da buƙatar in yi wani aiki na gwamnati, wannan tsari na ne, amma aiki bizan na farko kafa ɗan adam da kafa bishiyoyi. Shi yasa wa'annan yara da kuka faɗa ba abu ne mai sauƙi ba, ka haɗa kan mutane a yi ajo a kawo taimako da abin da kake da shi, ka haɗa ka ɗebi irin wa'annan mutane 250 ka tura su ƙasar waje, ko kuɗin jirgi ma kaɗai babban magana ce. Alhamdulillah, kamar yadda kuka faɗa, yaranmu suna can lafiyar su ƙalau, ko muna ƙarfafa musu gwiwa, kuma ku ƙarfafa musu gwiwa, komai wuya komai daɗi su tsaya su gama karatunsu. Babu wani abin da za su zo su yi a gida yanzu da iuce wannan karatun. Su yi haƙuri, makarantun da ba sa cin nama shikenan, ka yi haƙuri, in ka ɗebo salad ka rufe idonka ka ce bari in ji daɗin wannan naman. Su yi ƙoƙari su gama mana. Akwai wanda za su tafi Sudan, jiya an kawo min fasfo ɗinsu an gama komai, wanda za su tafi su yi karatu na Arabic da Islamic Studies, wanda su ma Allah yarda a cikin wannan wata na 1 ga watan nan na January su ma za su tafi Sudan. Kuma burinmu shine mu ci gaba da ƙoƙarin yin irin waɗannan abubuwa na alheri, domin mun san amfaninsu a yanzu, mun san amfaninsu a gaba. Sanda muke ƙoƙarin mu yi Wudil Kano University of Science and Technology, duk yaƙin da wasu za su yi kar a yi, dole sai da muka domin san alheri ne. Haka kuma duk mutane da suka soki a yi Northwest a wancan lokaci da ma yanzu, waɗanda suke son su kashe ta su haɗe da waɗanda suke canja suna su yi abubuwa su ɓatar da tarihi, duka an kai wani matsayi cikin yarda Allah tafiya ta yi tafiya. Muna nan muna ta aiki, muna ta tsari, kuma muna so in Allah ya yarda wannan tsare-tsare da muka fito da su ya kasance ku ɗinnan da kuke amfana ko kuka amfana, ya kasance kuma kun sa shi idan kuka girma kuka samu hali ku tafiyar da abubuwa wanda suka dace domin na baya su amfana. To saboda haka muna godiya ga Allah ko muna taya ku murna, musamman mutum sama da 2,700 da suka gama wannan makaranta da kuma dukkanin waɗanda suke cikin wannan makaranta. Muna addu'a Allah ya albarkace su, Allah ya albarkaci wannan makaranta ta Northwest University, Allah kuma ya albarkaci Wudil Kano University of Science and Technology. Akwai tsare-tsare da yawa da muke da su wanda na taimakawa, wanda abin da ya shafi ci gaban al'umma. Muna fatan za ku ci gaba da yin aiki da shugabannin scholars, tunda kuma scholars ne, ku shiga ciki, ku tsaya, ku jajirce. Abinda kuke din shine daidai, abinda kuke din shi ya kamata ku yi. Duk mutumin da bai san alheri ba, to in aka ce da kai ina jaki, in ka ga na gaske wancan jakin ka nuna shi. Saboda haka ku tsaya, musamman da yawa daga cikin wanda muka yi harkar shugabanci na ɗalibai, daga nan ne ake fara kwas na siyasar gaske, daga nan ne ake fara kwas na rayuwa wacce take wajen makaranta. Wa'anda suke shugabanni a cikinku, wa'anda suka gane wanda kuka zo nan, domin wani ina nan gani ke ma in ya zo gaida Rabi'u Kwankwaso, kamar nan ɗakin zai faɗo ya danne shi, kamar nan yana ganin cewar wa'annan mutanen su ne suke ciyar da shi, ko in sun gan shi a hanya ko ba zai samu aiki ba, ko ba zai yi kaza ba. Duk irin waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke cutar da mu. Idan al'umma za su ga abu mara kyau, ba za su ce wannan mai kyau ba ne, a gyara. Idan al'umma za su ga ana abu mai kyau ko an yi abu mai kyau, ba za su yaba ba don wanda iya ji daɗi, kuma ba ma don wanda i ba ne, don ma wanda za su zo nan gaba su yi irin waɗannan abubuwa. Wannan jiha ta mu Allah ya bata al'umma da yawa, inda tsare-tsaren da aka fito da shi na inganta makarantu, musamman takanikal da muka yi 44 nan. Ina jin ciwo duk sanda na fitanta na ga wata suna nan har yanzu kwano ana buga ma katako, muka bar gwamnati suna nan har yanzu katakon na ruwa na dukan katako. Wasu an gama su ma gabaki ɗaya akan a buɗe. Bakin ciki ake mutanen wannan local government ɗin kada a je a zuba mutane waɗanda za su zo su yi sana'a.
Harkar ilimi, kamar inda wannan yaro yake magana na wa ina magana a sare bishiya, a yi kaza, a yi charcoal, a yi waye, haka tunanin mai hankali ya kamata ije. Ilimi ana yin sa ne ba wai kamar inda shugabanninmu har da mu ma lokacin da muka zo, kana gama karatu kafin ka gama NYSC ma ka samu aiki biyu uku. Amma abubuwa sun canja, kuma canjin nan kamata iya zama alheri. Idan da mutanenmu shugabanni sun san abin da suke yi, da sai a buɗe hanya ta fi dubu. Yadda kowa ya fito zai tafi ya je abubuwa ga sunan babu iyaka, amma mutane ba a nuna musu ba, a haska musu ba. A ƙasar nan muna nan muna zaune, abin da ake cewa zakara ya kwana kan dami. Dukkanin mutum da yake jin yunwa, mutumin da bai da lafiya, bai da inda zai sha magani, mutumin da yake bai da aikin yi, duka a gurinmu kamar zakara ne ko kaza ta kwana a kan dami, domin ɗan abu ƙirs za a yi. Aikin shugaba shine ya fito da wani abu, ya yi abubuwa daga ba komai. Northwest daga mai muka yi, ai ba komai ne. Wudil ɗin da muka yi ai daga ba komai ne. Su Kwankwasiya, su Amana, su Bandirawo, su Ɗan Ladi na Sidi, ai daga ba komai muka yi, ko daga wani abu muka yi? Ba gonaki ba ne da sauransu aka share, aka yi tituna, aka yi abubuwa. Amma da aka yi wani abu daga ba komai, mutum nawa ne a jihar nan da ƙasar nan da ma duniya suka amfana yayin da muke aiki a gurin? Ai mutane sun amfana. Wannan shi ake so shugabanni zama masu tunani, masu hangen nesa, masu tsari, kuma wanda suke son al'umma. Kuma son al'umma shine zai baka farin ciki da jin daɗi, musamman wanda yake yin siyasa. Ba ka zo ka ce a'a, yan a daidaita sahu duka gabaki ɗayanku tsiyan nasara sai za shi gida, sai zai shi kaza. Wa'annan mutanen yanda suke kashe kansu a harkar rayuwa ba su san iyaka ba. Saboda ita siyasa abin da ake so a cusa ƙauna, kana gwamnati ana son ka, ka bar gwamnati ma an fi son ka. Yanzu na gwamnati ne? Ai ba gwamnati nake ba. Sun tafi da suke da dama sun ce a kar ma a tura Rabiu Kwankwaso takardar ma za a yi taro ko an yi taro ko mun yi godiyar kaza. Wannan ba alheri ba ne. Da su ma zan yi wani abu na alheri, ba mamaki 'ya'yanmu da jikokinmu da za su taso irin wannan gaba kaga Allah ya mayan musu da ita kansu ta irin abun da suka shirya. Duk mutumin da ya shiga wa'annan makarantu, duk mutumin da ya shiga a firamare ma ka shiga aji zuwa ko an share Kwankwasiya ko ba a share ba, mutum ko mahaukaci ne shi sai Rabi'u Kwankwaso ya shigo masa a zuciya, domin ƙarshen ta shi a firamaren bai taɓa hawa bene a gidansa ya kwana ko ya je ya yi aiki a inda bene yake ba. Wannan yanayi muna cikin wani hali a ƙasa, muna da buƙatar addu'a. An kai matsayin duk wanda kaga yana da wa'annan mutanen, ko halinsa haka yake, ko kuma ina samun wani abu. Irin mutanen masu cewa in dutse ya wuce kanka ya faɗa kan makowa, to su dutse ya suna samun kuɗi. Duk wannan abu ne wanda yake na takaici, wanda muke fatan Allah ya kawo mana sauƙi cikin gaggawa. Mu a Kano a nan sauƙi cikin gaggawa shine kotu ta ƙoli da aka kai ƙara ta yi abubuwa saɓanin wa'anda aka yi na baya. Mutane suna zaton yau akwai wani abu za ka shiga ka yi a ɗaki ba a sani ba. Duk abubuwan da aka yi babu wani abu na sirru, kowa ya san abin da ya faru. Mutane ne tun da suka zo suke sawar dama za su sayi masu zaɓe, Allah bai sa sun iya sayan masu zaɓe ba. Ba wai zana shekara 70 ɗin duk a 80 shaura kaɗan. Kana ta magana tara kuɗi, tara kuɗi. Yanzu abin da nake da shi ni da na gane, kuna ji ina ta saiwa ko a nan garin waɗanda suke saya sun sani. Duk mu tura wa nan yara, me zan da su? Amma ni na nan so yake ala kulli halin kuɗin jihar nan sai ya kwashi. Kuma kuɗin nan ba su yi amfani ba, tunda har aka zo aka yi zaɓe talaka ya ce baya son ka, ga wanda yake so. A maimakon kai wa kanka nasiha kamar inda muka yi wa kanmu, in ba haki a kanka wata rana sai ka dawo. An san ba a ci zaɓe ba sai an ƙwace. Wannan ba tsari ba ne na dimokuraɗiyya, domin karya dimokuraɗiyya yake. Domin duk haƙurin da za mu yi da mu da magoya bayan mun yi a jihar Kano akan abu tsari a ga yadda za a yi adalci. Amma ma mutanen shugabanni Allah ya ba mu su ba adalci suke so ba. To wanda baya son su ko su da ba sa son mu, Magana ce ta lokaci. Kamar da ake bayani yanzu a cikin January, a wani wata aka yi zaɓen gwamna na 2019? January, February. Yanzu ba the time za a yanke hukunci an cinye shekara ɗaya. A cikin shekara 4 misali, kai ma ta rana za ka je ka shiga Supreme Court ta gaskiya. Za a je Supreme Court. Amma mu duk mun san gaskiya. Wannan shari'ar da za ke yi da wacce za a yi yanzu a kan Abuja Supreme Court ba wai shari'a ce tsakanin wannan da Abba ba. Shari'a ce akan wacce za a yi wa Supreme Court. Duk mun san abin da aka yi, wa bai sani ba? Ko Inyamurma ko Bayarabe ko mutanen ƙasashen duniya masu san abin da aka yi. Ko Nijar kaje ko Chad ko waye, kuna ganin kwanan nan aka yi wani taro a Nijar. Ina fata kun ga 'yan Kwankwasiyya a Nijar. Wannan mutumin babban minista ne fa. Wannan mutumin zai wahala bai zama shugaban ƙasar Nijar ba. Amma kuna ganin ya zo ya tafi, ana maganar Kwankwasiya, suna sha'awar abin da ake a Najeriya. Suna sha'awar abin da ake a jihar Kano. 'Yan Kwankwasiya ne su. Kuma duk African countries nan babu inda babu reshe mai ƙarfin gaske. Kuma reshen ba wai na wai manya-manyan shugabanni ba. Talakawa a ƙasa sun gane cewar irin wannan tsarin da muke yi shine tsari mai harshe wanda zai kai al'umma gaci. Shi sa shugabannin suke kwana suke shigowa. To ba ma wannan 'yan adawa ba, su ma shugabannin na ƙasar su ma 'yan Kwankwasiya ne, illa iyaka kawai suna tunanin watakila harkar gwamnati ko kuma wasu sun riga su. Amma in ka je Nijar, shugaban ƙasa ya san cewar mu 'yan Kwankwasiyan nan mu ne muka dinga aika musu da taimako yayin da suke buƙata, trailer trailer na abinci, na kayan sawa, na kuɗaɗe, na abubuwa iri. Sun sani mu muka je muka gina makaranta a Yamai ta yara maza. Wannan shekara za su fara fita. Mu kai 100 su kawo 100, mu kai 100 su kawo 100. Wannan mutanen gabaki ɗaya sun kashe tsarin gabaki ɗaya. Sai mu as foundation da sauran tsare-tsare da muke mulki taimaka musu. Da muka ga wannan ta yi kyau, muka zo nan Damagaram, muka yi katuwan makaranta wanda yake zuwa Damagaram zai ganta gata akan hanya. Mun gama 70% na 'yan mata da za mu kai 100 su ba da 100, mu kai 100 su ba da 100, wanda yake nan ɗan Kano zai iya tsallakawa ya je Nijar, ya je Damagaram, ya je ran nan ya ga 'ya'yansa ya dawo ran nan. A mutane sun zo sun kashe makarantar ba ma tun da aka yi ma nan ma ba su gyara ba, balantana wanda muka yi a Nijar. In ka ji abin da shugabannin suke faɗa, ai ka san akwai matsala. Wannan abubuwa ne waɗanda suke darasi, kuma ɗaya cikin ku wanda suka yi tarihi ya kamata ku ci gaba da rubuta abubuwa na tarihi, domin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke kwanan nan naga wasu yara an tura a social media sun yi thesis ɗinsu, project a wannan yanayi namu na jihar Kano. In dai thesis ɗin nan abin da suka yi gaskiya suka faɗa a cikinta, to na tabbata duk ɗan Kwankwasiya da ya gani da ɗan kishin ƙasa zai murna. Su kuma suka karanta za su ji daɗi? Su ba tunaninsu fa haka fa mutane suke so a yanda ake tafiya haka. Su tunanin haka Allah ya nuna musu haka suke gani. Amma duk mai hankali ya san ba haka ya kamata ba. In wani ne da zai haɗe zuciya ya mutu. Ba fa bala'i a duniya da ya wuce kai kana mai mulki mutum ka zo wucewa ba ya ce da kai baya yi ba, ya kau da kai kawai. Yanzu a garin nan, a nan garin waye mai murna, waye mai farin ciki da za su fito ya ɗaga musu ya ce Allah i ba ku rai da lafiya, Allah i taimake ku, Allah ya sa wannan tsarin da kuke ta yi a yi ta yi. Wani abin takaici ne. Kuma ni kullum na gode wa Allah domin kyakkyawan aiki da kyakkyawar zuciya ta sa mutane wannan abubuwan da suke yi kawai kansu suke ba. Ba su ɗauko tsarin za a ce ai Rabi'u Kwankwaso ma yana cikinsu ba, domin ba kowa ya san bana cikin nasu, kuma ba zan shiga cikinsu ba, kuma na tabbata su ma ba za su shiga cikinmu ba, domin haske ne da duhu. Duk in ka zo ka haɗa su za su tafi? Ai ba za su tafi daidai ba. A siyasa babu yadda za a yi a zo a ce shi ƙiyayya al'ummar da za su zaɓe shi.
Kuma kullum ƙaruwa take yi. Inda sun gane da tun 29 ga Mai ɗin nan sun tafi da wani baƙin jinin da suke girba wa kansu yau, da ba su samu na jiya ba, da ba su samu na shekaran jiya ba, da ba za su samu na gobe ba. Saboda kullum kwanan duniya babu wai ana gaba da wane, wannan abin da muka yi na faskara sarautar nan kai gaskiya ba daidai ba ne, ya kamata mu zo ya za a gyara. Babu wannan. Yanda suka sa masu sarautar nan a gaba sai sun wulakantar da su, ba sa tunanin su mutane ne, ba sa tunanin a cikinsu, a cikin wannan sarakan da suka sa a gaba akwai masu baki, ba sa tunanin wata rana in sun gama su ma za su sai mun rama, ko 'ya'yansu sai sun rama wulakancin da kuka yi mana. Aikin shugaba, kamar yadda na bari 2003, kamar yadda na bari 2015, ba na shakkan mu gamu da kowa akan titi. In ma mun gamu da kai ka ce na ture maka rumfar gidanka, ai ba kakata na zo ne wa gida gumba ko gida na zo ne wa kaka. In mun gamu da kai za a sa fayi an fasa wani guri an je an shiga harkar gwamna ce, kuma na bari. In haushi kake ji ka ja haushin gwamna na bari, amma ba aiki na ba wani abu ne na Rabi'u Kwankwaso. Shi sa da gama gashi ana zaune lafiya da mutane. Yanzu na ce ku zo, na san za ku zo. Ana ɗauka duk North ɗin ma san ma kal ne irin wannan. To ai kaga dole ni yanzu farin ciki. Ashe akwai mutane waɗanda suke kamar inda muka sa rai masu daraja wanda suka sa abin da suke. A nan nake jawo hankalinku da cewar ku je ku haɗa kanku, ku shiga cikin wannan tsari na scholars, saboda ba wai don tafiyar Kwankwasiya kawai ba, don kuma saboda wani shi ke taimakawa wani a harkar rayuwa. Wani abin da za ka buƙata sai ka ga ba a gurin mai first class da kake so ko second class afa ba, a gurin ma wanda i fasin ne. Wani abin ma wanda ma bai je makarantar ba ne. To amma wanda ya je makarantar ya fi irin wannan dama, zai ga wani alheri ya zo ya ce na kai gida kamata ka ci. Idan kuka haɗa kanku to akwai abubuwan da za ku iya wa kanku da kanku, mazanku da matanku. Saboda haka ku haɗa kai. Kuma idan kuka haɗa kai akwai aiki da za ku yi wa jihar nan. Jihar nan tana da buƙatar mutane irin ku waɗanda suke gogaggu, sun san abin da suke. Waɗanda za su ga fari su ce fari ne, su ga wata kala su ce wannan kala ce. A kowane lokaci. Sanda rigima ta taso musamman a wannan gwamnati da take kai, musamman lokacin zaɓe, wasu da yawa ba su gane ba. Inda sun gane watakila da abin da suka yi lokacin zaɓe da sai ya ninninka abin da suka yi, wasu kuma wanda ba su taimaka wajen fitar da wannan mutanen ba, da sun taimaka an fitar da su. To amma fahimta ce da ganewa. Kuma idan baka kawo gyara ba, ba a yi ƙoƙarin an kawo gyara ba, yau wannan matsala ta mutane iri kaza ce saboda akwai matsala a ƙasa, to shikenan sai ta shafe ka, kai sai ka ga kamar ba ruwanka, gobe sai ta zo ta shafi wani naka, wata rana ma sai ka ganka a kwana. To shi sa dole sai an tashi, sai an jajirce. Idan ba haka ba wannan mutane abin da suke so kawai su kashe ƙasar nan, kowa ma shi kenan ije ita fi tunaninsu su za su sha, su za su suna nan sun zama aluja suna sama, ƙasa duk za ta lalace. Duk shugaban da bai san cewar sai ya ɗaga darajar mutanensa sun yi tsawo sannan ya hau kansu tsawonsu zai daɗu ba, yana da matsala. Domin wasu zato suke yi sai ka kai da kowa ya zama wada, sannan ka zo ka hau kan wada ka zaci kuma kai za ka yi tsawo. Mu mun gane duk wannan mutanen da muke kaiwa da muke taimakawa ta hanyoyi daban-daban, darajarsu ita ce darajarmu. Ka zo akan hanya ka gamu da mutum ya zo da darajarsa da komai, kowa ina kallo ya zo durƙusa ya gaishe ka ya ce ni ne wanda ka kai Zariyan nan na je ne kaza, ni ne ka kai Ibnidiyan, ni ne ka kai guri kaza. Me yafi wannan daɗi? Kuna ganin mun na shiga jirgin sama nan yara suke zuwa, wanda za su yi a'a kuru kuru da muka kai kamar wasa muka kai su masu ba da abinci, saboda muna son kowa ya samu hanyar fita. Wasu har abada ba za mu haɗu da su ba, domin wasu na jirgin tukin jirgin ruwa suke, suna can suna South Africa, suna Singapore, suna guri kaza, amma mun san suna nan, muna murna da su. Iyayensu a nan sun huta ko ba su huta ba? Me amfanin ka zauna a ƙofar gida kana shan ƙwaya, kana shan ganye, kana shan zakami? Duk waɗannan abubuwa haka shugabanni ya kamata su.
Waye da ya san da wani tukin jirgin ruwa? Waye ke magana ka je kai tukin jirgin ruwa? Ai baka sani ba. Waye ke zancen ka je kai tukin jirgin sama ko ka je kai kuru, in dai ba 'ya'yansu da wani wanda mutanen da aikin shugaba kenan. Ga kuɗi a hannunka, ga jami'an tsaro, ga kowa, ka taimakawa al'umma su tafi inda za su je su yi abubuwa na alheri, su ji daɗin rayuwarsu, su yi addinin su, su inganta rayuwarsu, su inganta rayuwar waɗansu ma. Amma duka me muke gani saɓanin haka? Kamar da kuka sani, ranar 25 ga watan ɗayan nan za a yi zaɓe. Akwai kujeru guda bakwai da za a yi zaɓe a jihar Kano. Muna fatan dukkaninku ku haɗa kanku ta hanyar scholars waɗanda suke dama a local government ɗinsu za a sake ko a mazaɓinsu, dama wannan suna nan. Ragowar kuma wanda za su ba da gudunmawa, shikenan, ku ba da gudunmawar da ya kamata a yi. Wannan canji, alhamdulillahi, mutanen Kano talakawa sun yi ƙoƙari. Duk wani wanda yake ganin wani ne shi, in ba shi ba tafiyan mu Kwankwasiya ta mutu. Mafiya yawansu duk sun yi tsuntsu, sun yi tarko, sun tashi, sun yi fuka-fuki. Shi ko talaka ba za ka iya zuwa ka saye su ga baki ɗaya ba. Ba za ka ce za ka ba mutum kwamishina ko za ka ba shi minista ko za ka kai shi Abuja a ba shi mukami ba. Wasu mutane fa kuna kallon su da sun yi karatu irin naku nan, amma an ka ce su hango maka daga nan zuwa gurin agogon nan, ba za su iya ba. Allah bai nuna musu ba. Amma an ka tambaye su su rubuta sunansu, za su rubuta. In ka tambaye su bakwai a tara da kaza, ka ɗauki kalkuleta za su yi da sauransu. Shi harkar rayuwa ba dinne ba wai a karatu ne a aji inda ake nuna muku ɗin nan haka ike kawai ko inda aka nuna mana ba. Alaka da gogayya, yana alaka da fahimta. Mutane ba su gane ƙofar nan fita, dukkanin ku za ku yi fita ta nan lokaci ɗaya? In ɗaya ɗaya rinka fita fa aka yi layi, ko kun kai 1000 za ku fita ko ba za ku fita ba? Waɗansu duk ba su san haka ba. Wani har yanzu gani ke yau in ba a bani kaza ba, in ban zama gwamna ba, in ban zama sanata ba, in ban zama wane ne ban baka ba, yau kwangilan nan in ba a bani ba zai mutu. Ba haka take ba. Wani gani ke zai kifar, kuma Allah abu zai kifu, zai kifu, ai ba zai kifu ba. Saboda haka ku yi aiki da ilimin ku kamar inda na gani na gamsu da cewar jami'o'inmu da muka yi da matasanmu da muka tura su ƙasashen waje da makarantun kuɗi da makarantun gwamnatocin federal da na state, duk abubuwan da muka yi ɗin ya zama mana alheri. Kamar da kuka ce iyayenku za su zo ba samu damar zuwa ba, na tabbata da zan ce duka iyaye su zo, ina son ganin su, za su zo ko ba su zo ba? Aya guda za su zo, domin sun san alheri ne. A da kuka gama Northwest University, ba ku da kane? Wasu ma suna da jikoki. Ai kowa yana son nasa yi daidai. Wannan hanya ita ce haske, wacce hanya ita ce duhu. Duk wanda ibi wannan hanya magana ce kawai ta lokaci. Kuma da yawa daga cikin su fa yanzu suna ta samun kuɗin, suna ta samun mukaman, amma a zuciyarsu ba farin ciki. Mu ko ba mukamin komai, ba kwangilar kowa, babu wani abin nan, amma farin ciki ya mamaye zuciya. Muna farin ciki, muna jin daɗi. Yanzu dan Kwankwasiya an ka gan shi sai ka ɗauka shine ma da gwamnatin. Duk muna cikin farin ciki. To haka rayuwa ya kamata ta zama. A nan nake gode muku kuma nake kiran ku da ku haɗa kanku ku tsakaninku, sannan ku haɗa da shugabanci. Kuma Kwankwasiya duk inda za ku taimaka, ku je ku taimaka, ko yanzu ko gobe ko jibi. Kada ku yi wasa, ita ce mafita. In ma baka sani ba, ka je ka tambayi ƙasashen duniya waɗanda suke ba ruwansu ma da Najeriya, talakawa. Domin wanda yake zaton mu talaka mahaukaci ne, to ya je ya ga inda mutane suka karɓi abubuwan nan. Kuma duk siyasa wanda yake da al'umma wacce tafiyarsa ta karɓi shine da al'umma, shine da zaɓe. Dan ka zo ka yi amfani da INEC, ka yi ƙwace, ka yi wane ne, wannan wani abu ne daban. Ko muna son mu gaya musu cewar mu da ma shugabanninsu, mu siyasa muke, mu ne muke canji daidai da zamani. Wanda suke zaton za su ringa kwatar zaɓe sun manta mu ne, domin sun san mu. Da su da suke da masu ɗaure musu gindi duk temporary ne, ba wani abu ne da zai ɗore a ta yinsa har abada ba. Kuma tarihi yana nan, don kusa armed robbery aka yi ƙwace da makami, ba shine armed robbery ba, ba da makamai suka shigo Kano ba. Tana son gaya musu duk wani yanayi da yake tafiya duk kallonsa muke, muna nazarinsa. Idan abubuwa suka taso, idan da kokara ake cin zaɓe ko gora, magana ce ta lokaci. Idan suna zaton za mu daina, To ku gaya musu cewar tun da Rabiu Kwankwaso ya fito ƙauyensu ba zai koma ba, sai dai je ya gaishe su ya fito, yana nan kuma wannan aikin da ake yi shi za mu ci gaba. Kuma ma in tafiya ta tafiya, mu ne muke shuka. In suna shakka shukar su, shukar da muke yi, su zo su kalle ku. Da gwagwarmayar da ku ake yi, amma yanzu gashi kun kawo jiki. Mu ne muke shukar yi kullum, kwanan duniya a shuka ake yi, kullum kwanan duniya a sabunta kai ake da sabunta tsari wanda zai dace da zamani. Wannan maganar da muke da ku, gashi nan farin ciki kuke, daɗi kuke ji, tafi kuke yi, ta dace da wannan zamanin. Shekara kusan 30 da ta wuce da na fara, ai ba irin wannan ake ba ko? In Allah ya ba mu rai nan da shekara nawa, za mu ta tafiya daidai da zamani. Idan mutane sun kawo wani tsari, to dole wannan tsarin za mu zo mu bi, domin ba za mu bar su su rinka cusa mutane a cikin ɓacin rai da talauci da jahilci da cututtuka da yunwa. Duk inda ka sani, to ai duk an tara wannan sunan su hawan jini. Ai wannan ɗin ka tara, duk ka tara ya baka amsa hawan jini. Mutane sai hawan jinin su yake. Ka je asibitocin mu yadda suka lalace, babu magani, kowa ta kansa yake yi. Saboda haka ina gode muku, kuma in zaɓe ya taso kamar yadda ya taso yanzu, ga shi shugaban wannan tafiya zai neme ku a zauna a yi tsari da sauran mutane, ku shiga cikin tsari na zamani yadda yake cikin yarda Allah. Ƙuri'un da aka zo aka sa a ƙirga, mu da ma ba da jima muke ba. In sun ci, ai a basu, in mun ci kuma su yarda a bamu. In kuma mutum ya ce a'a, ai shi saboda haka yanzu sai an yi kaza, to shi kenan, wannan wani abu ne daban. Amma dai ina son in gaya musu cewar Kwankwasiya ba kan wallasa ba ce a jihar Kano da ƙasar nan da ma Najeriya, duniya gabaki ɗaya. Saboda haka muna godiya, muna addu'a Allah ya ba ku nasara. Kuma duk sanda kuka tashi abubuwan ku, ku san nan tare da ku 100% kamar inda kuke da tare da mu 100%. Kuma da mu da ku akwai abubuwa sun fi dubu da iyayen naku da masoya da 'yan kishin ƙasa, akwai abu ya fi dubu da za mu yi wa kanmu kuma mu yi wa jihar nan, mu yi wa ƙasar nan gabaki ɗaya, domin a samu ci gaban, mu fita daga cikin irin ƙangi da muka samu kanmu, wanda muke addu'a Allah ya fitar da mu lafiya. Jama'a, salamu alaikum.
To mai sauraro, da tawakana kenan a shirin na wannan rana da gidauniyar Kwankwasiya ta ƙasa take ɗaukar nauyin kawo muku a duk rana irin cewa ta Lahadi daga nan mita 88.5 da lafiyar muryar zamani. A madadin Sunusi Siraji Kwankwaso da yake faɗi tashi dan ganin shirin ya zo gare ku, sai kuma Muzambil Ibrahim ya kasai da yake zaman jagoran shirin siyasa na da lafiyar muryar zamani. Abba Haruna Idris da na kasance da ku ta cikin shirin a wannan rana nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Dala FM muryar zamani.
Tabbisa yanzu a kwana 2 an karar da gwangwanin maganin sauran nan. A Balki.
Na'am.
A zonan. Karar da gwangwanin maganin sauran nan. A Balki.
Na'am.
A zonan. Karar da gwangwanin maganin sauran nan. A Balki.
Na'am.
A zonan. Karar da gwangwanin maganin sauran nan.